Ko muna tattaunawa ne akan waɗansu ma'ayir, waɗansu abubuwa, wasu qualities da ake so a kula da su wajen zaɓar miji ko mata. Macen da take so ta zaɓi miji, abubuwan da ake so ta lura da su, wanda in ta lura da su kuma aka gina zaɓin a kansu, to za a samu nagartaccen aure mai albarka wanda al'umma za ta yi son barka da shi, kuma zai ba da result ɗin da ake so. Idan kuma ba a lura da su ba, to wannan aure zai kasance cike da ruɗani da matsaloli, wanda kuma zai yi wahala wannan aure ya je ko'ina. To waɗannan abebaɗai, waɗannan abubuwa da ake so a lura da su, idan ba ku manta ba mun karanta na farko, wanda na farkon nan shine salahuddini wal khuluq. Abubuwa biyu ne aka dunkule su waje guda, addini da hali. Sai aka mai da su abu ɗaya, domin addini zaman kansa yake, hali zaman kansa yake. Ana iya samun mutum ga addini bai da hali, ko ga hali ba addini, kowanne na faruwa. To biyun ake so su haɗu, ba za a samu abin da ake buƙata ba sai biyun sun haɗu, ga addini ga hali. Duk matar da za ta zaɓi miji ko duk mijin da zai zaɓi mata, to dole ya lura da addini, ya lura da hali. Ita ma dole ta lura da addini, ta lura da hali. Ba a san a ɗau ɗaya a ba ɗaya, musamman idan ya zama mai addini ne. Sau da yawa ba a cika bincike ɓangaren hali ba, saboda kima da tsadar addini, kawai sai a lura da cewa ai yana da addini, ba za a damu da kasancewar yana da hali ko ba shi da hali ba. To kuma ka iya samun mutum gashi yana da addini kuma ba shi da hali. Saboda haka ba za a samu abin da ake buƙata a cikin zamantakewa ba sai an samu addini, an samu hali. To abu na farko kenan da ake so a lura da shi. Abu na biyu, at-tawafuqur ruhi. At-tawafuqur ruhi ma'anarsa shine gaman jini, a samu haɗuwar jini, a samu haɗuwar jini. Wal unsuru sani allazi yajibu an yatawafara fi sharikil umri huwa at-tawafuqur ruhi bayna at-tarafain. Malam ya ce abu na biyu da ake so ya samu wajen zaɓin abokin rayuwa, abokin zama, wajen zaɓar miji ko wajen zaɓar mata, huwa tawafuqur ruhi bayna at-tarafain, shine a samu gaman jini, a samu haɗuwar jini, dacewar hali, dacewar ɗabi'a tsakanin ma'aurata guda biyu. Faminan nasi man la tudiquhu, cikin mutane fa akwai wanda kana haɗuwa da shi zaka san kai wannan ba za ka iya da shi ba, ba za ka iya masa ba. Wala taqbalu mu'ayashatahu bihal. Cikin mutane akwai wanda kana zama da shi zaka gane kai wannan ba za ka iya rayuwa tare da shi ba, saboda kwata-kwata ba ranka jininka bai haɗu da shi ba. Wa rubbama lam yakun fi zahirihi shay'un yu'khazu alai. Ta yiwu wannan da jininku bai haɗu ba, inda za a ce me ya maka ba za ka iya faɗin komai ba, ba zagin ka yayi ba, ba cin mutuncin ka yayi ba, ba wani abu ya maka ba, amma dai kawai jininku bai haɗu da shi ba. Akwai wanda ya kasan mutumin kirki ne, amma dai kai taka da shi bata zo ɗaya ba. Saboda haka daga kun zauna cikin ƙanƙanin lokaci, akwai wanda kai in ka zauna da shi ko ba fa magana yake ba, kai ma ba magana kake ba, amma zama kusa da shi ɗin ma sai ka ji duk ka rasa yadda za ka yi, saboda tsabar jininku bai haɗu da shi ba. Kawai samuwarsa a wajen kai sai ka ji gaba ɗaya ka kasa samun sukuni. Shi ma samuwarka a wajen kawai sai ya ji ya kasa samun sukuni. Saboda haka akwai wanda majalisa ma ba ku haɗawa da shi. To yanzu irin wannan kuma aka ce shine mijinki, ai kin ga ai aiki ya samu. Ko aka ce wannan wadda kai kwata-kwata ba ka iya jituwa da ita kuma ta zama matarka, to ya za a yi? To.
To kuma hakan na iya faruwa, wa hakan na iya faruwa kamar yadda a cikin karatun za mu ji a gaba, a harkoki irin na karfa karfa da auren dole, duk haka tana iya kasancewa. A ɗauko wanda duk duniya ba wanda kika tsana irinsa, kuma a ce dole shi za a haɗa ku. Walakin na ruhahu la tuwafiqu ruhak, kawai jininku ne bai haɗu ba, sai kaga in yana waje kai baka da sukuni, shi ma in kana waje ba yi da sukuni. Wa kad abbara an zalika alhadith an-nabawi bi qawli al-arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha atalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani game da haka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-arwahu junudun mujannada, rayuka rundunoni ne ababen haɗawa. Fama ta'arafa minha, abin da ya yi ta'arufi, jininsa ya haɗu, minha na daga ran, italaf, sai ku ga an samu shakuwa da jituwa tsakaninsu. Wa ma tanakara minha, abin da kuma ya wato ya gagara haɗuwa, abin da bai haɗu ba, ya yi tanakuri, ya guji juna, minha na daga ran, ikhtalaf, sai ka ga da an zauna sai a turnike, da an zauna sai saɓani, sai rigima, sai rashin jituwa. Saboda haka shi yasa Bahaushe kuma ya fassara wannan hadisin da cewa rai gaman jini, rai gaman jini, wato akwai wanda jininku ya gamu da shi, shine ma'anar fama ta'arafa min haɗin kenan. Jininku ya haɗu da shi, wato rawukanku sun daidaita. Idan ranka da ran mutum suka samu daidaito, to da Hausa shi ake cewa haɗuwar jini, wato sai ka ga taka da shi ta zo ɗaya. Idan baka gan shi ba ma sai ka ji baka jin daɗi, kuma idan ka gan shi kawai sai ka ji kana jin wani karsashi. Ba fa kuɗi zai baka ba, ba wani abu zai maka ba, amma kawai ganinsa ɗin nan sai kana jin daɗi a ranka. Shi ma idan ya ganka sai yana jin daɗi a ransa. Saboda me? Saboda rawukanku sun daidaita, da ranka da ransa sun daidaita da juna. To shi ma'ana jininku ya haɗu kenan, sai aga taku ta zo ɗaya, sai aga kuna son juna, sai aga kuna mutunta juna, kuna daraja juna. To mata na kara minha, wanda kuma jinin kuɗin nan bai haɗu ba, wato ranka da nasa bai daidaita ba, to kai da shi ba za ku taɓa daidaituwa ba. Da ka gan shi sai ka ji baka ƙaunar ya ƙaraso inda kake, shi ma da ya hange ka sai ya ji baya son ka iso. Idan ka zo ka zauna sai ya ji shi so yake tafi. Idan ka zo ka zauna sai ya ji yana son ya bar wajen. In ya zo ya zauna kai ma sai ka ji son kake yi ka bar wajen. Shine al'arwahu junudun mujannada. To wannan hadisin kun ga ya dace da abin da yake faruwa a zahiri, wanda kina gani ina gani, ma'ana abu ne wanda yake dukkan mu shaidu ne akai. Fatta'aruf bainal arwah, haɗuwa ko fahimtar juna shine ta'aruf, fahimtar juna bainal arwah tsakanin rawuka, huwa asasu itilafiha. To wannan shine jigo, shine asas da yake sa rawukan su daidaita da juna. Wattanakuru bainaha, kyamar juna tsakanin rawuka, huwa asasu ikhtilafiha, shine abin da yake jawo a ga wato rawukan sun ƙi daidaituwa, suna saɓani kenan. Wa haza kad yu'rafu min awwali nazra aw min awwali liqa. Wannan kuma abu ne da ake fahimtarsa ko ake gano shi daga farkon haɗuwa. Akwai wanda haɗuwarka da shi ta farko, haɗuwarki da shi ta farko ma dama kawai zaki ji kai wannan bai yi ba. Shi ma yana haɗuwa da ke tun karan farko zai ji kai wannan ba ta yi ba. Wa kad yu'raf min hadisi shakhsi wa kalami, kuma ana iya gane haka idan an fara zantawa da juna. Yana fara magana sai ki ga a wannan ba za mu daidaita ba, ko tana fara magana sai ji kai wannan ba za mu daidaita ba. Wa kad yu'rafu min ba'd tasarrufati as-saghira wal basita, ana kuma iya ganewa sakamakon tasarrufat ɗin mutum, shigificinsa, behaviors ɗinsa suna nuna kawai kai wannan yadda na ga yanayin sa kawai ba za mu ma daidaita ba, ko yadda na ga yanayin ta na san kawai ina, yadda na ga take-takenta ko yadda na ga take-takensa na san gaskiya ba za mu daidaita ba.
To shine ya ce wa kad yu'rafu min ba'd tasarrufatihi as-saghira wal basita, fa idza huwa yajidu sududan an hadha ash-shakhs. Daga yanayin shige ficin wani kawai zaki ga cewa kai, wannan baki da mashiga. Shi ma daga yanayin take-taken ki zai fahimci kai, wannan bai da mashiga. Wa yajidu bainahu wa bainahu saddan mani'an la yaqbalu al-ikhtiraq. Akwai wanda kana haɗuwa da shi zaka ga kawai akwai wani irin shamaki mai ƙarfi tsakaninka da shi, kawai wannan taku ba yadda za a yi mata zo ɗaya. Musamman in kana da khibra a rayuwa, kana haɗuwa da mutane kala-kala, akwai wanda ma kana ma haɗuwa da shi sai bin nan ba sama ba za ka yi, saboda kawai kai ka san zuciyarka kawai bata karɓe shi ba. Akwai wanda kawai zuciyarki bata karɓe shi ba, saboda haka ba za ma ka ma so wani abu ma ya ƙara ma haɗa ka da shi, saboda kwata-kwata kawai taka da tasa bata zo ɗaya ba.